Jinin da ya dace a sanya wa mutum yayin ƙarin jini abu ne da yake da matuƙar mahimmanci wajen tseratar da rayuwar mutum. La'akari da cewa idan aka yi kuskuren sanya wa mutum jinin da ba shi ya kamata a sanya masa ba, to fa illar za ta iya kaiwa ga a rasa mutum kacokam. Akan haka ne Waraka Media Concept Development Hub ta yi nazari tare da kawo muku nau'ikan rukunin jini da ake da su, haɗi da jinin da ya dace a sanya wa kowane mutum ba tare da an sami wata matsala yayin ƙarin jinin ba. Da farko, abin da kowane mutum ya kamata ya sani shine akwai abin da ake kira da ABO blood grouping system. ABO blood grouping system su ne AB, A, B da kuma O. Sai kuma abin da ake kira rhesus factor. Rhesus factor su kuma su ne positive ko negative. ABO blood grouping da rhesus factor idan aka haɗa su, rukunan jinin za su kasu zuwa kaso kamar haka: AB positive, A positive, B positive da O positive. Sai kuma AB negative, A negative, B negative da kuma O negative. Na farko akwai AB positive, wato universal recipient. Mai ɗauke da wannan nau'in rukunin jini zai karɓi jini daga kowane nau'ikan jini kala takwas da muke da su, wato AB positive da A positive da B positive da kuma O positive. Sannan da AB negative, A negative, B negative da kuma O negative. Sai na biyu, AB negative. Wanda yake da wannan nau'in jini zai iya karɓa ne daga masu AB negative, A negative, B negative da kuma O negative. Sai na uku, A positive. Su waye za su iya ba da jini gare shi? Wanda za su iya bashi jini su ne masu rukunin A positive, A negative, O positive da kuma O negative. Sai na huɗu, A negative. Zai karɓa ne daga masu A negative da kuma O negative. Sai na biyar, B positive. Masu wannan rukunin jinin za su karɓa ne daga B positive, B negative, O negative da kuma O positive. Sai na shida, B negative. Zai karɓa ne daga B negative ko O negative. Sai na bakwai, O positive. Za su karɓa ne daga O positive ko O negative. Na takwas, O negative ko universal donor. Shi ne wanda yake iya bawa kowa jini, amma shi sai ɗan uwansa mai O negative ne kawai ke iya bashi. Kuskurewa ko kaucewa waɗannan ƙa'idoji ka iya haifar da matsaloli. A ƙarshe, akwai buƙatar yin gwajin jini kafin aure don ƙauracewa faɗawa matsalolin da ake kira da rhesus compatibility issues ga ma'aurata. Ana son macen da take ɗauke da rukunin jini na negative ta auri namijin da yake ɗauke da rukunin jini na negative, ko kuma macen da take da rukunin jini na positive ta auri namijin da yake da rukunin jini na positive, ko kuma ita tana rukunin positive, shi kuma yana rukunin negative, ma'ana positive positive ko kuma negative negative. Ba a so mace ta kasance a rukunin nau'in negative ta auri namijin da yake a rukunin nau'in positive. Hakan ka iya haifar da matsala a gaba. Binta Garba Kawo, Waraka Media Concept Development Hub.